الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah mai kowa mai komi wanda ya nuna muna dawo karatu bayan dogon hutu da muka je na azumi, kafin azumi, bayan azumi kuma da hutu na sallah. Da ikon Allah yanzu mun dawo domin ci gaba da karatu na wannan littafi mai albarka, Nailul Awtar fi sharhi Muntaqa al-Akhbar na Taqiyuddin Mai Ibn Taymiyyah. Kamar da kuka sani, muna littafi wanda ke magana a cikin wannan littafi a game da abin da ya shafi tsarki, littafi na tsarki. Kusan yau a wata 3 marabin da karatu saboda bukatun da wasu kuma dalilai da suka fi ƙarfin mu. Yau dai 23 ga watan 10 Shawwal kenan, watan sallah, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya yi daidai da a 13 ga watan 5, Mayu kenan, miladiyar shekara ta 2023. A muna babi na shida a ƙarƙashin Kitabun Tahara, littafi na farko a wannan littafi ne da Alfa wanda na farko. Da yake littafan namu sun bambanta, amma dai idan kuka duba muna Kitabu Tahara, babu hukmi ma'i idza laqathu najasa, babu na shida. A wannan babi mun karanta wani hadisi mashhur, shahararre a duniya ta fiqh, shahararre musamman ga abin da ya shafi tsarki, shahararre a babi na ruwa, ruwa wanda da jisa ta haɗu da shi. Wannan hadisi an san shi da hadisu Bidar bin. A wannan hadisi mun ji ruwayoyi daban-daban daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kusan ruwaya biyar zuwa shida. Mun ji ruwaya a Abi Sa'id al-Khudri, mun ji ruwaya Sayyidina Jabir bin Abdullah, mun ji ruwaya Sayyidina Abdullah bin Abbas, mun ji ruwaya Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, mun ji ruwaya a Sahal bin Sa'ad. Duka a wannan hadisi da ruwayoyi daban-daban da kuma lafuzza makusanta wanda suka yi kusa da juna. Kuma mun ji a malaman hadisai da wanda suka fitar da hadisai suka rawaito na hadisi mai kamar Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da sauran malamai kuma irin su Imam Shafi'i da Imam Nasa'i da Imam Ibn Majah, dukkan sun rawaito wannan hadisi mai na da. To, sannan mun ji magana ta malamai da suka yi magana akan ingancin wannan hadisi. A wasu malamai A da yawa sun buga kan wannan hadisi bai inganta ba, akwai rauni ga abin nan wannan hadisi, saboda wani rawi wanda aka ya rawaito shi daga Abi Sa'id. An yi saɓani daga sunan wannan rawi da sunan mahaifin shi, amma dai wasu malamai sun inganta shi ta wata hanya ta wanda ba wannan rawun ba da ake saɓani a kan shi. To mazmunin dai magana duka wannan hadisi na Bi'ir Budaa wanda a muka ji cewa an ce kila ya Rasulullah ana tawaddu min bi'ri mubadata wa hiya bi'run yulqa fiha al-hiyad wa luhum al-kilab wan natil huwa an-nafl duka an karanta. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماء طهور لا ينجسه شيء. من wannan ruwaya. Wata ruwaya الماء طهور لا ينجسه شيء إلا إذا تغير طعمه أو ريحه. To ainihin wannan hadisi a malamai da suka kawo hujja a kan cewa idan ruwa najasa ta shiga gaban da wannan hadisin ya ce da aka tambaya annabi game da wannan rijiya wadda mata na jefa ƙunsu a ciki, wato kyalle wanda suke amfani kuma da suke amfani da shi wajen shafe abin nan a najasa ta haila, ko kuma suke ƙunsu da shi, kuma ana jefa ma karnuka idan suka mutu da wasu ƙazanta dai daban-daban. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wanda yake ruwa mai tsarki ne ba abin da ke da ya. Wannan hadisin in muka ɗauke shi muka haɗa shi kamar da muka ji karatunmu na baya da ruwaya da ta zo alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi aw ta'amihi. Sai fa ruwa baya zama da najasa sai abin da najasan nan ta rinjayi ɗanɗanon shiga shi yanzu an san ɗanɗanon ruwa, sai saboda shigar najasa sai a ji ana jin ɗanɗanon ruwan nan ya canza, ruwan ya canza yana ɗanɗanon najasa, ko kuma ƙamshin ruwan ko warin ruwan ya canza ya koma ne ya zama
Ruwan suna wani ƙamshi wanda ba abin da ko kalar
ya canza. To duka wannan dai a sai a najasantar da ruwan. To a yanzu mun ji wannan magana da malamai suka yi da kuma da'afa wannan hadisi, wanda 'yan hadisi ya zama yana da rauni, to kun ga kawai hujja da shi ba zai yi ba, musamman ga abin da ya shafi al'amari na ibada. To a karatunmu da ya gabata, in ba ku manta ba, mun yi magana dama abu na farko da ake dubawa hukunci shine littafin Allah. In ba a samu wannan hukunci a ƙarara ba a cikin littafin Allah, sai a koma ga hadisi. To ga hadisi, amma dai zaratan malaman hadisi sun ce bai inganta ba. To nan da malamanmu na fiqh suka samu cewa idan ruwa ya dai daga cikin siffofin shi guda uku ya canza da najasa, ruwan nan ya zama najasa. Ina suka samu wannan? Malamai suka ce ba ainihi ga wannan hadisin ba. Inda suka samu wannan shine ga ijma'in malamai. Ga har wa yau wani source na shari'a wanda ake ce ma al-istishab da kuma al-istihsan. Bai kamata ruwan da ake tsarki da su, ake yin arwalla da shi ruwan, A ce wannan ruwan yanzu najasa ta shiga har ana jin warin najasa, idan kuma aka ɗauko ruwan aka sha za a ji ɗanɗanon najasa, sannan a ce wannan ruwan za a bauta ma Allah da shi. Wannan kun ga ijma'in malamai sai ya tabbatar da cewa duk da cewa hadisin akan wanda suka kai hadisin bi'ir buda'a bai inganta ba, amma dai ijma'in malamai ya tabbatar da cewa idan najasa ta canza ruwa, ɗaya daga cikin siffofin ruwa guda uku ya canza, to wannan ruwan ya zama najasa. Ila mun gane ko? Me hujja? A Alƙur'ani ne muka ga haka? A'a. A hadisi ne? A'a. Hadisin da ya kawo akan wannan bai inganta ba. A ina? Shine ga dalili na uku na shari'a, shine ijma'in malamai ya tabbatar da wannan. Mun gani Ibn al-Munzir ya naƙalta ijma'i akan wannan, yake cewa malamai sun yi ijma'i cewa ruwa ɗan kaɗan ko mai yawa idan najasa ta shige shi ta canza ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku. Waɗanne siffofi ne guda uku? Ɗanɗano, wari, sai mai launi. To wannan ruwan yana da yawa ko bai da yawa, wannan ruwan ya zama najasa. Ma'ana akwai wani abu da aka ce ma mafhumul mukhalafa, vice versa. Ma'ana idan ruwa ya shiga, ruwa yana da yawa, najasa ya shiga, ɗaya daga cikin siffofin nan guda uku bai canza ba, ruwan nan yana da tsarki. Wannan ina muka samu wannan istisna'i? Za mu cimma hadisi gaba, yake cewa idza balaga al-ma'u qullatayn lam yahmil al-hadatha, lam yahmil al-hadath. Idan ruwa ya kai gwaggwadon randa biyu, an yi saɓani akan me ake ce mu ƙulla, mu ɗauke shi randa biyu manya-manya, to ko da najasa ta shiga, in dai bata canza ruwan nan ba, to za a yi amfani da shi. Yanzu misali drum, sai ana haka kawai yaro ya ɗan watsa fitsari haka, wannan ruwan ɗan fitsarin da ya ɗiga a ciki, wannan ruwan na drum in ka ɗauka ba ka iya bambance shi da wanda fitsari bai ɗiga ciki ba, in ɗanɗanon shi ba ka jin wannan. In ka duba kalar ruwan ba abin da canza. In mene na uku, ƙamshi, ka duba ba ka jin warin fitsari, wannan ruwan yana da tsarki. Amma yanzu da a ce buta ce, ruwa na buta, sai fitsari ya ɗiga a ciki, kun ga ruwan buta bai kai ƙulla ba, bai kai sa'i 4 ba, kamar da wasu malamai suka ce sa'i 4 shine ƙulla. To ko da ɗaya daga cikin siffofin nan uku bai canza ba, wannan ruwan ya zama najasa. Muna tare? Kun gane maganar? Idan ruwa yana da yawa, najasa ta shiga, wannan ruwan ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku bai canza ba, wannan ruwan yana da tsarki. Idan ruwa baya da yawa, najasa ta shiga, ko da ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku ba su canza ruwan nan ba, ruwan ya zama najasa. Mafu? Mun gane ko jama'a ko? Wannan shine malam yake nufi. To don haka a wannan kenan, nan muka dakata a karatunmu na ɗan yi muraja saboda dogon zango da muka ɗauka. Don haka yanzu mu ci gaba da karatu na bayanin a abin nan dalla-dalla na kalmomin wannan hadisi. Ƙila kun gan shi ko ban san ko da kun ga wurin da za mu tashi da karatu ba, inda yake cewa qauluhu ana atatawadda'u. Kun ga wurin? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yace qauluhu can da aka faɗa cikin hadisi, hadisin Buda'a, an ka ce ƙila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, shin wannan Ruwan rijiyar Buda'a da wannan ƙazantar iska yake ɗaukowa, kamar da wasu malamai suka tabbatar, ba wai jefa ake, a'a, saboda yana ƙasa ne, yana cikin gangare, cikin kududdufi wannan rijiyar, iska sai ya yayo waɗannan abubuwan ya zuba a cikin rijiya, ba wai ana zuba waɗannan ƙazantar da gangan ba. Kun gane jama'a? Shin za mu iya arwalla da ruwan wannan rijiya? Ƙauluhu can da ya ce ta atatawadda'u bi ta'aini musannataini min fawq, da ta'un ta'un du atatawadda'u, za ka yi arwalla kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wannan, alhali ga abin da yake faruwa ga wannan rijiya din. Kun ga wannan annabi ma ga ya zo zai arwalla da wannan ruwan da ta'un biyu a tatawadda, ta farko ta mukhatab, ta biyu ta mudari, min fawq, wato ba a ya tawadda'u ba, a ta tawadda'u, ba ya bace, ta'un ce. Khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ake wa magana, shine mukhatab a nan. Kaza qala fi talkhis, haka ya faɗi shi a cikin talkhisul khabir, wannan cewa a tatawadda'u. Qawluhu can da ya ce annatin binun maftuhatin wa ta'un musannatin min fawqin sakinatin summa nun. Annatin da nun mai fataha, anna ba mai kasara kaka ce anni, wa ta'un musanna da ta'un mai ɗiya biyu mai ɗigo biyu, wato ba nunun ba, min fauqi daga sama sakina, sai ka ce annati, summa nun sannan nunun. Qala Ibn Rislan, mala Ibn Rislan ya ce wa yanbaghi an yudbaqa bi fatihin nun, ya ce ya kamata dai annatin a ce da fatahan nun, kada a ce an da kasara ko da damma, a ce anni ko annutin. Wa ƙasar ta'i da wa ta'un kasara a ce annati. Wa huwa shay'u alladhi lahu ra'iha. Idan an ka ce annatin shine abin da yake da wari, karihatin wari wanda aka ƙi, min qaulihim, kamar yadda mutane ke cewa natina shay'u bi ƙasar ta'i bi yantinu bi fatahiha fa huwa natin, kamar da Larabawa ke cewa abu ya ruɓi yana wari, bi ƙasar ta'i yantan bi fatahiha fa huwa natin. To wannan duka ku duba irin da malamai suke kwalelece kalma, sai sun yi ƙoƙarin kowace an faɗe ta take, saboda ga yare na Larabci wasali total yana iya canza magana, ma'ana ta zama gaba ɗaya ta bambanta. Don shi ne suna ba da mahimmanci ƙwaran gaske wajen wasali na kalma, dab na kalma. In ka ce Allahu Akbar yana da bambanci da aka bar. Dan shi ne ladanni sai ka ji wani yana ce wai Allahu Akbar. A kuskure ne babba. Allahu Akbar ba aka ba. To don haka dan shi ne ga malamai suna ba wa kalma wasalin kalma suna ba shi muhimmanci, dan shi ne kuka ga wannan. Nan to sai mu ci gaba. Qauluhu can da ya faɗa a cikin hadisi bi'ir buda'a, rijiyar buda'a. Ahlul lugha yudminun yudammuna al-ba'a, suna wa ba'un abin nan ba a damma su ce buda'a, wa yuksirunaha suna mata kasara ko su ce bida'a. Wal mahfuz fil hadisi ad-damm, amma dai abin da ya zama al mahfuz wanda siqat suka tabbatar, kun gane ko jama'a, abin da siqat na hadisi suka tabbatar shine a ce buda'a ba bida'a ba. Ko da ga lugha ana iya cewa bida'a, to amma dai abin da ya zo a lafazin hadisi gashi. Ƙaulutan da ya ce walhiyau, da ya ce da abin nan tsumma na haila, bi ƙasar ha'i jam'u haida, bi ƙasar ha'i aidan mislu sidir wa sidra. Kun gani? Wato yana akan matsayin ma'auni in ka ce a hiyau da kuma
In ka ce hiyad shine jam'i na haid, haida. In ka ce haida shine waton gudana shi singular mufrad. To kamar irin ma'aunin sidir da kuma mi sidira. Wal murad biha, abin da ake nufi nan hirqatul haidi, al hirqatul hiyad allazi tamsahu al mar'a biha. Waton hirqatul haid tsumma wanda mata suke amfani da shi wajen shafi jinin haila. Wakil alhaiba alkhirqatu allati tastasfiru almar'a biha, ita ce tsumma wanda mace take kunzugu da shi, kamar irin yanzu a zamanin yanzu a ce fat. Kun gane ko jama'a? Lokacin da babu fat, to daɗa wanda take shafar abin nan ko wanda take kunzugu duka dai abin nan tsumma ne wanda yake da najasa. Kun gani? To iska yana ɗauko shi ya jefa ciki. Ƙauluhu can da wani lafazi na hadisi ya ce wa abirun nasi, da ƙazantan mutane. Kila ma wani lokaci mutane a karamukum Allah su yi bayan gari, iska ya kwaso shi ya jefa. Bi fatan la'ain al-muhmala wa ƙasar dhali, shine a ce a birun nasi al-mu'jama jam'u azira, shine jam'u guda shine azir. A bayan gari duka su abin da ake yi waton a kinaya ake yi, ba a faɗin shi direct. Duk sunayen da kake ji na bayan gari za ka samu cewa kinaya ce, ba ainihin sunan shi ba ne. Yanzu misali bayan gari, akwai masu cewa bayan gari ba haya, ba mu san da aka samu ba haya ba. Akwai bayan ɗaki, wasu na cewa bayan ɗaki, bayan gida. A matsayi wannan kenan. Mutum zai ce ya matsayi, shi ainihin abin, ai shi matsayi wurin. To duka waɗannan, yes, sunaye ne na wurin da ake yin su, saboda faɗa yau sai abin nan ba ainihin sunan ba ne. Ga ladabi na ilimi ba a faɗi, duk da cewa yana da sunan shi na haƙiƙani. To ko a yare na addini, yare na ilimi, za ka ga duka kinaya ake. Azarin nas, alga'id, ga'id ba shi ne sunan shi ba, suna ne na wurin da ake yi kududdufi, inda ake zuwa, maza na zuwa da lokacin rana, mata su kuma lokacin dare. Mun gane ko jama'a? To shine wannan, amma yana da sunan shi, ana ce mai buraz, mun gane, da khura da sauransu, ko alkhar. To shine ne yake cewa jam'u azra ka kalima wa kalim. Kun ga akwai kalmomin da haka suke abin nan nasu yana da ta'un, jam'i sai a cire ta abin nan. Kun gani kamar kalima guda kenan, kalim kalmomi da yawa shine. To don haka azira wannan bayan gari guda kenan, azir shine wannan najasar da yawa. Wahil khur ya ce shine bayan gari. Wa asluha ismu li fina'id dar, ainihin wannan kalma ana nufin kawai farfajiya. Kun gane? Sun masumiya bihal kharij min babi tasmiyatil mazrufi bismi zarf, sai aka dawo kuma ana kiran shi wannan abin da ake yi wurin da sunan wurin da ake yin shi, shine min babi tasmiyatil mazrufi bismi az-zarf. Kun gani? Sai ya ɗauki sunan shi da an ce yanzu bayan ɗaki, ai bayan ɗaki idan kuka duba suna ne na wuri ko, sai aka yi amfani da shi da abin da ake da mutum ya ce ya je bayan ɗaki ko ya yi bayan, wai wannan wai bayan gari a nan an sa abin da ake yi. Kun gane? Ba yare ne na ilimi ba a faɗi sunan wannan najasa. Ƙauluhu can da ya faɗa a cikin wani lafazi cikin lafuzzan, ina ga lafazi ne na Ibn Abbas ila al'ana, qala al-Azhari wa jama'a. Imam al-Azhari da wasu daga cikin malamai sun faɗi abin da ake nufi da wannan Malami ne na lugha, fi tahzibin lugha ya kawo wannan. Yace wa hiya mawdi'u manbati ash-sha'r fawqa qubul ar-rajul wal mar'a. An ka ce al'ana mara, tanda lafazin da muka karanta na hadisi cewa da lafazin Abu Dawud, in ba ku manta ba, ya reto cewa ya je ya nemi ya ga wannan rijiya, sorry, na'am, wannan rijiyar ta shi Abu Dawud yake cewa sami'tu Qutayba bin Sa'id qala sa'altu Qayyim bi'r Buda'a, na tambayi wanda ke kula da bi'r Buda'a ɗin nan, an umqiha, daga deep ɗinta, tsawonta a ƙasa, zurfinta a ƙasa. Qultu aksaru ma yakunu fiha alma, mahi yawa akwai ruwa a cikinta ko wani lokaci. Qala li ila al'ana, idan mutum zai shiga za ta kai mai har zuwa ga marar shi. Kun gane ku? To al'ana nan shi yake, wannan shine lafazin Abu Dawud. Kun gane ku? Shi ya kawo wannan lafazi na bi'ir bida'a. Can da ya ce al'ana, qala wa hiya mawdu'u manbati sha'ar, shine wurin da gashi yake fita fawqa qublur rajul wal mar'a, a gaban al'auran namiji da mace na ake cimma mara ko. Ma'ana wai idan mutum ya shiga wannan rijiya wadda ake rifarin to, kun ga ba ma wani zurfi take da shi ba, iyaka dai a wala Allah kila saboda tana ƙasa. Kun gane ko? In hen kun san rijiyar da take ƙasa, nan da nan da an yi abin nan, an gina, za a cimma ruwa, saɓanin wadda take kila saman tudu ko wani saman dutse da sauransu. Sarki ana samun rijiya saman dutse jama'a? Eh, ina engineers? Eh, ana samun ko? Iko Allah. Amma ka za ta yi zurfi kuma za ta yi wahala. Guda ɗaya ce aka samu. To waje annabi ta Annabi Suleiman. To kaga wannan abin ya zama kenan wata mu'jiza ce. Kun gane ko? Ne yanzu irin wannan dutsen na zuba a ce za a gina a samu rijiya, ina ma an ka kai ƙarshen shi balle sai dai ruwan da yake ciki na ana samun ruwa cikin dutse. Almuhim, qaulu can da yake dunal aura, gashin da yake abin nan kafin al'aura shi aka ce ma al'ana. Qala Ibn Rislan yushbihu an yakuna al-murad bihi awratu ar-rajul ay duna rukba. Abinda yan ka ce ana ya kamata a ce al'auran namiji, amma dai duka ana cewa da mace da namiji. A mun gane ko? Abinda bai kai guwayin mutum ba. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan fadar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa auratul rajul, al'auran namiji, ma baina suratihi, tsakanin cibiyar shi, wa rukubataihi, zuwa guwayen shi. Qauluhu can da ya ce ma'un mutaghayyirul lawn, shi da ya tambaya ɗin nan wannan ruwaya ta Abu Dawud da wanda ya ce ya je Qutayba bin Sa'id ya je ya tambayi Qayyim wanda ke kula da bi'ir Buda'a, ya ce ko da ya shigar da shi inda wannan rijiyar take, sai ya ce sai ga ruwanta ya canza. Wani irin canzawa ne? Malamai suka ce wai ya canza saboda daɗewar lokaci, saboda rijiya ce mai tarihi wadda ta zo a cikin hadisi. To don haka kun ga bai kamata a bari irin wa'annan asar ɗin ba, wa'annan kafaife a bari su ɓata ba. Yace to sai ya ga cewa ta canza. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi, babban malamin nan na hadisi ba Shafi'i, wanda yake da littafin Kitabul Arba'in an-Nawawiyya, kuma yayi sharhi wanda shine yake da babban sharhi na littafin Sahihu Muslim, kuma yana littafi na Al-Azkar, shine wanda muwallafin Riyadus Salihin. Kai kan babban malami ne na hadisi, duniya ilimin hadisi ta san da shi, sannan kuma duniyar ilimin fiqhu sune ake ce ma a abin nan fuqahaul muhaddisin, wato malamai na fiqhu wanda suke da ilimin hadisi, kamar irin su Ibn Abdul Barr al-Maliki. Dukkan su malamai ne na fiqhu, kuma a the same time malamai ne na me Na hadisi. Kun ga shi Ibn Abdul Barr malami ne, shine faqihu abin nan muhaddisul Malikiyya, muhaddisul Maghrib. Shi kuma Imam Nawawi shine muhaddisul Shafi'iyya, ba Shafi'i ne. To Imam Nawawi yake cewa ya'ani bi tulil muksi, shi wannan Qutayba bin Sa'ad da ya ga cewa ruwan wannan bi'ar buda'a ya canza, ya ce ba wai ya canza ba da najasa, ya canza ne saboda daɗewa da aka yi ba a yi amfani da ruwa ba, yana ne yadda yake. Wa asalin mamba, da kuma ainihin wurin da bi'ar buda'a take, za a samu wata rijiya, za ka samu ruwan da ke ɓuɓɓugowa yana da ja ko yana da wata kala, gwargwadon dai yadda yanayin ƙasar take. La bi ko shay'in ajnabi fi, ba wai dan wani abu wanda da ba cike yake ba ya fada. Kun gane ko jama'a ko? To wannan dai jama'a ya gama fafface muna kalmomin duk da yadda zaka karanta hadisi sai an gaya maka. To yanzu za a zo magana fiƙihu. Jama'a, mu shiga ko kuma lokaci yayi? Eh, da saura ko? To nan za mu ji saɓani na malamai game da ruwan da najasa ta faɗa a ciki. Kamar ɗazu na yi muku summary nashi. Me ya saɓanin malamai yanzu idan najasa ta shiga a cikin ruwa? Yanzu za mu ji. Malai ce wal hadithu yadullu ala anna al ma'a. Zahirin hadisin nan na bi'ir buda'a yana nuna cewa idan ruwa la ya tanajjas, ruwa bai zama najasa bi wuqu'i shay'in fihi, idan wani abu ya fada a cikin ruwan nan, sawa'an kana qalilan aw kathiran. Mun gani a koda ya kasance kaɗan ko kuma mai yawa, walau tagayyarat awsafuhu aw ba'dha, koda ko siffofin shi guda uku sun canza, ko kuma ɗaya daga cikin siffofin nan guda uku. Me siffofin shi guda uku? Ƙamshi ko mu ce wari, ɗanɗano da kala, ko kuma wasu daga cikinsu, ƙila siffa ɗaya ta canza. Yanzu idan ka sha ɗanɗano baka jin abin nan, amma dai ga kala ta canza, ko kuma kala bata canza ba amma ɗanɗano ya canza. Shine mala yake nufi. Lakinnahu qama al-ijma'u, ijma'i ya tsayu ala anna al-ma'a, cewa ruwa idza tagayyara ahadu awsafihi, idan ɗaya daga cikin wannan siffofin guda uku, ɗaya daga cikin su ya canza, bin najasati, da najasa, kharaja an tuhuriyya, ya fita da zaman a zaman shi mai tsarki. Jama'a, kuna tare da ni? Da haƙiƙa ne hadisin nan, da hadisin nan ya inganta, to ya zama hujja. Kun gane ko jama'a ko? Illa ma galaba ala ta'amihi aw rihihi aw launihi, to bai inganta ba. Shi kuma hadisin da bai inganta ba a kawo hujja da shi ga abin da shafi ibada, inda ma abubuwa ne na at-targhib wa tarhib. To wannan ibada ce wadda za a bauta ma Allah, don haka wannan bai zama hujja. Amma fa kana al-ihtijaj bihi la bi tilka ziyadati kama salaf. Sai ya zama a ijma'i aka yi amfani da shi, ba wai saboda wancan ƙari da ya zo a ruwayoyi daban-daban ba, ba ruwayar Sa'id abin nan Abu Sa'id al-Khudri ba, ba ruwayat Jabir ba, a'a, ruwayat Sahal bin Sa'ad da ruwayat Sayyidatina Aisha, su wannan ƙarin ya zo. Don haka mala ya ce fala yanjisul ma'a bima laqahu, Ruwa baya zama najasa saboda wani abu da ya shiga cikin shi, walau kana qalilan, ko da ko ruwan nan kaɗan ne, illa idza tagayyara, sai fa in ya canza. Wa qad zahaba ila zalika Ibn Abbas, wannan shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas, kamar da Abdurrazzaq ya kawo cikin musannaf nashi wanda ake ce musannaf Abdurrazzaq, da kuma Ibn Abi Shayba ko shi cikin musannaf Ibn Abi Shayba, da Ibn al-Munzir fil Awsat, duka sun kawo wannan hadisi. Muna ji ko jama'a? Haka sayyidina Abu Huraira shi ma ya rawaito wannan hadisi, shi ma wannan shine ra'ayin shi. Haka Hasan al-Basri sayyidut tabi'in shi ma shine ra'ayin shi. Shine haka Ibn al-Musayyib ko shi wasu na ganin ce Hasan al-Basri ne sayyidut tabi'in ko kuma Ibn al-Musayyib, akwai saɓani. Kun gane ko? Dukkan su ra'ayinsu ne. Wa Ikrima dalibin wa kenan? Abdullahi ibn Abbas. Wa Ibn Abi Layla wa Thawri da Imam Thawri wa Dawud az-Zahiri da Dawud az-Zahiri mai mazhabar Zahiriyya, wa Imam an-Nakhai wa Nakhai da Imam an-Nakhai, wa Jabir ibn Zaid wa Malik da Imam Malik, wal Ghazali da Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, dukkan su mala ya ce wa min ahlil baiti, cikin abin nan mazhaba ta Zaidiyya. In muku manta mun gaya muku wannan malamin Ali Shaukani Zaidi ne, wata mazhaba ta Shi'a, amma waɗanda su ne suka fi kowane mazahib Shi'a sauƙi, wanda su duka ba su zagin sahabbai, duk da cewa suna ganin cewa a Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umar, ya fi Sayyidina Usman da Ali a Usman. Kuma dukkan su duk da cewa a ya fi su, amma khalifancin su ya inganta. Ya juzu khilafatil mafduli alal fadil. Kun gane? Shine ra'ayinsu. Saɓanin sauran Shi'a, su Shi'a suna ganin bai mayuwa su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ƙwace ne suka wa Sayyidina Ali, don haka khalifancinsu ba khalifanci ba ne, ƙwace ne. Da su Zaidiya ba su ganin wannan. Su ne mazhabat da su ne aqrabu ila ahli sunna. Wasu ma malamai suna ganin aqrabu ila ahli sunna min shi'a, sun fi kusa ga ahli sunna fiye da Shi'a. Kun gane ko jama'a? Duk da cewa suna kiran mazhab su mazhab Ahlul Baiti. To ya ce nan mala ya ce wa min Ahlul Baiti, daga mazhab Ahlul Baiti Al-Qasim wal Imam Yahya, dukkan su suna da wannan ra'ayi. Wannan ra'ayi jama'a, cewa ruwa idan najasa ta shige shi ko da kaɗan ne bai zama najasa sai in ya canza, ruwan nan mai yawa ko wanda bai da yawa. Kun gane ko jama'a ko? To mun ji ra'ayin cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum nawa muka je, sahabi nawa muka je? Abdullahi ibn Abbas, Sayyidina Abu Huraira. Cikin tabi'ai mun ji Hassan al-Basri, mun ji Sa'id ibn Musayyib, mun ji Ikrima. Cikin tabi'i tabi'in mun ji Ibn Abi Layla, mun ji Imam Sauri, ko ba haka ba? Cikin malaman mazahib mun ji Dawud Zahiri, mun ji Imam Nakhai, mun ji Imam Malik. Cikin mabiya Abu Hamid al-Ghazali ba Shafi'i ne, shi ma ya tafi akan wannan. Cikin mazhab Ahlul Baiti Zaidiyya kenan mun ji Al-Qasim da Imam Yahya. To su suke da wannan ra'ayi. Kafin mu ta ra'ayi na biyu, wannan ra'ayi suke da shi jama'a. Idan ruwa najasa ya shiga, kaɗan ne ko mai yawa, in dai bai canza ba, to ruwan nan yana nan mai tsarkin shi.
Don haka babu magana abin nan ko da yana da yawa ko bai da yawa. Kun gane? Su meye babu ɗinsu? Abin da ɗaya ake son a gani, ɗaya daga cikin siffofin ko gaba ɗaya sun canza. Kun gane? To mu tafi ra'ayi na biyu. Wa zahaba Ibn Umar, cikin sahabbai su kuma har wa yau, kamar da muka ji can Abdullahi ibn Abbas da wani Abu Huraira. To a nan ɓangare guda kuma Abdullahi Ibn Umar, ko shi malami ne na hadisi, malami ne na fiqh, malami ne a cikin sahabbai. Wa Mujahid, da Imam Mujahid ɗalibin wa Ibn Abbas. Wa Shafi'iyya, da mazhabin Shafi'iyya. Kun gane? Kun ga can mun samu Malikiya ko? Wal Hanafiyya, da mazhaban Hanafiyya. Wa Ahmad ibn Hanbal, da Ahmad da Imam Ahmad ibn Hanbal, muna cewa Hanabila nan. To jagoran dai wannan mazhabu ya tafi akai. Wa Ishaq, da Ishaq cikin malaman hadisi. Wa min ahlil baiti, har wa yau a can waccan Zaidiya, ashe ba dukkan su suke da ra'ayin wancan ra'ayi suke da wancan ra'ayi ba. Alhadi wal Mu'ayyid billah wa Abu Talib wa Nasir, dukkan waɗannan malaman gaggan malamai sun tafi ila annahu yanjisul qalilu bima laqahu min an-najasa wa illam yataghayyar awsafu. Kun ga sai yanzu muka fito ga hukunci ko? Jama'a mu kula da wannan, in muna yin haƙuri za mu gano karatu. Duk waɗannan malamai, wa ala ra'asihim Abdullahi Ibn Umar, a cikin tabi'ai wani Mujahid, dukkan su kuma suna da ra'ayi mabambanci. Me bambancin su da wancan? Su idan ruwa kaɗan ne, kun gane ko? Idan ɗaya daga cikin abin nan najasa ta same shi, ko da ɗaya daga cikin najasa a siffofin shi bai canza ba, to ya zama najasa. Don haka akwai inda sun kai ittifaki, akwai inda sun kai mi saɓani. Ina ne suka yi ittifaki, Malam Hassan? ‘Yan ruwa na da yawa, kun gane? ‘Yan ruwa yana da yawa, idan najasa ta shiga, haka ne? Kun gane ko jama'a ko? Idan ruwa na abin nan, sorry, a ruwa baya zama najasa, shine ra'ayin na farko ko? Fala yanjusul ma, ruwa bai zama najasa saboda bima laqahu, da abin da najasa ta shiga, walau kana qalilan, ko da kaɗan ne. Abinda ɗaya suke son su gani shine ɗaya daga cikin siffofi guda uku ya canza. Wannan shine mazhaba ta farko ko? Don haka ruwa mai yawa da kaɗan, in najasa ta shiga, in dai ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku bai canza ba, to yana da tsarki. Wannan ita ce mazhaba ta Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira da Hassan al-Basri da Sa'id ibn Musayyib da sauransu. Mazhab Abdullahi Ibn Umar da su Mujahid da sauransu shine ruwa in yana da yawa bai zama najasa in najasa ta shige shi, amma sai in siffar shi ta canza. In kan yana da yawa, siffar shi saboda najasa ya canza, ya tashi daga ruwa, ya zama najasa kawai. Amma in ruwa kaɗan ne, ko da ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku bai canza ba, ya zama najasa. Shine ɗazu na baku misali da drum. Yanzu ga drum na ruwa. Shin drum how many liters ne? Eh jama'a, drum muka ce lita nawa ne? Eh, to mu dai drum ko lita nawa ne? Yanzu ga drum, dan abin gan fitsari ya shiga, kun ga fitsari najasa ne, haka ne? A mazhaba ta farko, mazhabar su Abdullahi Abbas da Abu Huraira da sauransu, yanzu wannan da ya shiga fitsari shiga drum, Me matsayin shi? Eh? Eh? Saboda bai mi ba, bai canza launin shi. To ga mazhaba ta biyu fa? A drum ko ga mazhaba ta biyu bai bata shi ba.
Sun ce ko ruwa idan na ta shiga cikin ruwa mai yawa ko kaɗan.
A'a, abinda suka ce fala yanjisul ma bima laqahu walau kana qalilan illa idza tagayyara. In gane ko? Mazhaba ta farko da ruwan drum ɗaya da ruwan buta ɗaya duk matsayinsu ɗai, abinda kawai ake considering shine me? Canjin ruwa. Mazhaba ta biyu ta su Abdullahi Ibn Umar shine ruwan drum ɗaya da ruwan buta yana da bambanci. Ruwan drum ɗaya in najasa ta shiga sai ɗaya daga cikin siffofi sun canza, amma ruwan buta ko bai canza ba ya zama najasa. Kun gane bambancin ko jama'a ko? Akwai mai sake maimaita mana shi ko a wani kalma? Mazhabar su Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira da sauran tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyib da Hassan al-Basri da Imam Sauri, da ruwan boki abin nan buta ɗaya da ruwan drum in najasa ta shiga abin da ake considering kawai ya canza ko bai canza ba. A mazhab Abdullahi Ibn Umar da Mujahid da ra'ayi na Shafi'iyya da ra'ayi na Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da sauran malamai, akwai bambanci tsakanin ruwan drum ɗaya da ruwan buta ɗaya. Ruwan drum ɗaya ana considering sai in ɗaya daga cikin siffofi ya canza. Ruwan buta ko ya canza ko bai canza ba, once aka tabbatar da najasa ta shiga, ruwan ya zama najasa. To jama'a, aiki ya kawo gare mu. Cikin wannan meye hujjar, wani hujja kuke gani tafi ƙarfi? Eh? Ta biyu, wadda ta bambanta tsakanin ruwa mai yawa da mara yawa, saboda me?
Saboda shi mara yawa idan ka yi shi a cikin to ba ka iya tantancewa cewa ainihin wai saboda ƙarancin ruwan dole abin da aka mu'amala da shi ba ka rasa.
Eh. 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 Ba a rasa najasa.
Amma wancan mai yawa.
Ko akwai najasa ta riga an gusar da ita, ta zamo ba ta da tasiri. Wanda yana cikin, kun ji abin da malam ya ce ko? Ruwa mai yawa idan najasa ta shiga, ba ta canza shi ba, za ta bishe shi. Wanda ruwa kaɗan kai ma ga rayuwarka za ka ji cewa baka natsu ba. Saboda ƙarancin ruwan kana ganin akwai har yanzu akwai tasirin najasa a ciki. Wanda cikin abubuwan da ke gusar da najasa akwai yawaita abu. Yanzu lokacin da wani a Arabi ya je zo ya yi fitsari a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauko, ku ɗauko ruwa ga guga ku bungula ma fitsarin nan. Ashe zuba ruwa da yawa har su rinjayi najasa yana sa najasa wuri ya zama mai tsarki. Amma ruwa ɗan kaɗan ɗin nan bai isa ya rinjayi najasa ba har najasa ta zamo ba ta da tasiri. Kun gane ko? To don haka gaskiya nusus da ƙa'idodi na shari'a sun fi rajjaha ra'ayi na biyu, shine ra'ayin su Abdullahi ibn Umar da su Mujahid da mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanafiyya da Imam Ahmad kanshi da Ishaq ibn Rawai da Ahlul Bait da sauransu. Ko anan muka duba za mu ga cewa waɗanda suke akan wannan mazhaba kamar ko da ke ko wa'ancan suna da yawa. To nan za mu ga a Suka ce me? Suka ce ila annahu yanjisul qalil, ruwa kaɗan yana zama najasa bi ma laqahu minan najasa, saboda abin da ya haɗu da shi nan najasa. Wa in lam tataghayyar awsafu, ko da ko ɗaya daga cikin sifofin na uku ba su canza ba. Shine ra'ayi na biyu ko? Idza istasta'milu najasa bi isti'mali, in har ya zamo maganar ka in za a yi amfani da shi, za a najasa za ta shiga cikin wannan amfani. Kamar ce abin nan fitsari ya shiga cikin abin nan, kai ma da kanka yaro ya yi fitsari ya watsa abin nan, kama ɗaukar ruwan za ka ji abin nan, ko ba haka ba? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki, hujjojin waɗannan ne na biyu yake kawa. Me hujjar waɗancan na farko jama'a? Kuna tuna muna hujjar su ta farko? Innal ma'a tahurun la yanjisuhu shay'un. Nan ɗaya suka tsaya. Kun gane ko? Yes, wannan istisna'i na nan. To amma su ƙarin hujjojin wannan ra'ayin na biyu, na farko Allah ya ce wa rujza fahjur, gumaka da ƙananan zunubai kamar da wasu malamai suka tafi, kakka ma yi kusa da su, ka guje su. Wasu ya baka fatahhir wa rujza fahjur. Wato ya nuna cewa ƙarancin najasa ko da ƴar ƙarama ce tana iya maka tasiri. Kun ji aya ta farko ko? Na biyu, wani khabarin listiqas. Mun ji hadisi wanda za mu same shi can gaba, wanda ya zo akan cewa idan ɗayanku ya tashi daga bacci, kada ya sanya hannun shi a cikin makai sai ya wanke hannun nan sau uku, saboda alam yadri aina ma aina ba ta yadu, saboda bai san inda hannun shi ta kwana ba. Kun ga wannan najasa ba a ko ganin ta, amma don gudun kada mutum ya taɓa wani abu ko wasu illoli, an ka ce wanke hannun shi, domin ashe ƙarancin najasa yana iya ɓata ruwan agallar shi. In har wagga najasa ba a ko ganin ta, wadda kila mutum ya kama soshe soshe ne, ko ya kwanta wurin da akwai najasa ya taɓo, wannan najasa ta hannun shi za ta iya tasiri ga ruwan agwallar shi. Ashe kenan ko ya nuna kenan najasa tana iya tasiri da ruwan da bai da yawa. Kun ji hadisi na biyu, wa khabarul wuluk, da hadisin da ya ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu salatan ulahunna, ga wata ruwaya ukhrahunna aw akhiruhunna, duka ruwaya sun zo, ruwayoyin nan sun zo. Kun ga wannan hadisi ko shi hujja ce ta cewa lallagen da kare ke yi an ka ce kada shi amfani da shi, ya nuna kenan ƴar ƙaraman najasa tana iya tasiri ga abinci ko ruwan da bai da yawa. Kun ji hujja nawa muka ji? Wa rujuza fahajir, a hadisin tashi daga bacci, hadisin kare idan yayi lallage. Na huɗu, wal hadisi la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayan ku yayi fitsari ga ruwan da bai gudu. Kaga ruwan da bai gudu ya nuna fitsarin nan da an kai na bata. Na huɗu ko na biyar, wa hadisul qullataini, hadisin da ya ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al hadath. Idan ruwa ya zama yana da yawa, to najasa ga al'ada, ƙaraman najasa haka ba ta mai tasiri. Meye mafhumul mukhalafa? Idan ruwan bai da yawa, bai kai ƙulla biyu ba, najasa tana yi mushi abin nan. Kuna tare da mu jama'a? Hujjoji ne ake kawowa. Yanzu hujja nawa muka samu? To akwai ta ƙa'ida ta shari'a, wali tarjihil hazar. Akwai abin da ake ce ma tarjihul hazar. Idan muna ji jama'a, idan hani ya zo da halacci ya zo, to be in safer side, sai ka ɗauki ba ɓangaren da ya hana don ka zama ka samu salama. Wannan ya ce akan hujjojinka alade Na abin nan na me, na teku, na ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhillu mai tutu tuhuru ma'u alhillu mai tutu, ruwan shi mai tsarki ne kuma abin da ya mutu ciki halat ne. Don haka malaman Malikiya suka ce ko da ɗan adam ne irin in akwai shi na ruwa. To yanzu ga alade na ruwa, me hujjar kan hadisi? Sannan kuma ga wata hujja ta ce wala hamal khinziri, shi kuma generally. To don haka in ka duba wannan aya ta hana ka kakkaci alade da na ruwa da na abin nan. In ka ɗauki wannan hadisi, shi kuma ya halatta ma komai yake a cikin ruwa. Don haka yanzu muna da abu biyu, wannan ya hana, wannan ya mi, kuma kowane hujja ce mai ƙarfi don ƙur'ani ne da hadisi duk tare suke tafiya. To idan aka zo wajen sana'atul fiqihi, in kai faqihi ne sai ka ɗauki hani ka zama in safer side. Gobe kiyama ko da an zo kuskure ne cin naman aladen ruwa, Allah bai kama ka da hujjar dan mi baka ci alade ba. Amma kai kana iya fadawa, kun gane ko? Ka fada shubuha duk da cewa kana da wata hujja. To don haka ga ka'ida ta shari'a, idan hari ya zo, halacci ya zo, kuma dukkan su matsayinsu guda, ka kasa fifitawa, to a nan wanda aka fi son ka ɗauka, ka ɗauki hani. To bi shine ce walita wa tarjihil hazar, da rajjan rinjayar da mi hani. Yanzu suwa ne suka, wani ne ya zama hani? Ina hani yake jama'a a wannan mazhabobi biyu? Wani ne na biyu? Wanda suka bambanta tsakanin ruwa mai yawa da abin nan. Kun gane? Wanda sun ka hana kenan ruwa kaɗan, su kuma wancan duka suka mai halatta su. Don haka in ana magana ta fiƙihu, in hani da haramci ya zo kuma an sa an kasa rinjaya ta wani ko babu waɗannan, ka ɗauki kawai da wannan da wannan sai ka tafi. Don haka yanzu an samu wani abinci, mi suna wani abin da ake yanzu na baganta wanda ake sa cikin leda, wanda ake ganin kamar akwai nama abin wanda suka a gala, gala ce ko gala. Wasu suka ce a ku ci abin ko wallahi halas ne, ba ta da komi. Wasu suka ce wallahi akwai nama alade ciki. A matsayinka na faƙihi, kai dai baka je ina ba, bai ka je wajen da ake baka da ilimi kuma baka da hanyar samun ilimi. To yanzu wannan sun ce ka ci dan baka da ilimi sai ya bayyana gare ka. To wane kai ya kamata ka yi? Sai ka bacci shi ya fi salama. Wa man karra'i yar'i haula hima wa mata shubhati. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake yayi shubha faqad istabara li dinihi wa irdihi. To don haka in aka gano can bayan shekara 10 an ka gano lalle alade ne suke kumshewa, kai da ma baka ci ba. In kuma ma ba a gano ba, aka gano bayan shekara 10 aka gano rago ne suke yankawa, ba abin da zai cutar da kai dan baka ci gala shekara 10, babu wata cuta da kai. Kun gane ko? To don haka a ko da yaushe in hani ya zo, yanzu wani drinks ne ya zo an ce akwai alcohol ciki, wani ce wala su kuma sun rubuta sun ce babu alcohol, kai dai bata bayyana gare ka ba. To mi yafi, ka haramta ma kanka ko ka abin nan? To shi yake nuhi nan wali tahziril hadar. Kun ji wani abu ko? Mu ƙara sai wajen tsayin nan bai zo daidai ba, amma dai mu haƙuri mu ƙara shi. Wala hadisi har wayo hujjar waɗanda sun ce ruwa kaɗan yana zama najasa in najasa ta shiga, ko da ɗaya daga cikin siffofin shi bai canza ba. Annabi ya ce istafti qalbaka wa in aftaka al maftun. Ka Ka tambayi zuciyarka, ko da masu neman fatawa sun tambaye ka abin da ka fi natsuwa tsakani da Allah, me ka fi natsuwa da shi? Yanzu ruwan nan fitsari ya faɗa a ciki, ya zuba a ciki, ya ɗiga a ciki, ruwan nan na buta, kai da ka zo ka yi arwalla da wannan ruwan, da ka je ka samu wani ka yi arwalla da shi ka bashi, wani ka fi natsuwa? Ka tambayi zuciyarka. Kuma ga wata ruwa ta hadisi ya ce shi al'ismu ma haka fi qalbika wa karihta an yattala nas. Kun gani ko? Albirru at-tam'anina ya ce inda Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abi Ya'la wa Tabarani wa Abi Na'im marfu'an, wa hadithu da ma yuribuka, ga wani kuma hujja, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da ke kawo maka kokonto zuwa ga abin da baka da kokonto. Yanzu wannan ruwan na butan nan baka da wani kokonto akan dan ba wani fitsari da ya zuba shi, kuma wannan gaskiya ko kaya a galla zaka ji ɗarɗar. Akhrajahu an-Nasa'i wa Ahmad wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa Tirmidhi min hadith al-Hasan ibn Ali qalu fa hadithu al-ma'u at-tahur la yunajjisuhu shay'un. Wancan hadisi na bi'ir buda'a wanda aka rawaito cewa annabi ya ce ruwa mai tsarki ne, ba abin da ke najasantar da shi, takhasisi togaci ya tashi, istisna'i na wannan hadisi mukhassasan bi hadhihi al-adilla, an keɓance shi, an hassashe shi da waɗannan dalilai da muka faɗa. Wajen dalilai nawa? Hadisu qullatain, wulugul kalbi, hadisul istiqaz min nawm, hadisul abin nan a'rabi, da tarjihu abin nan al-hadar, da ma yuribuka, da wa in aftaukan nasu. Duka waɗannan hujjoji hujja ce ta cewa wancan hadisi, duk da cewa lafazin hadisi ya zo akan cewa ruwa mai tsarki ne, ba abin da ke najasantar da shi, to wannan hadisin sun keɓance shi na cewa in fa ɗaya daga cikin siffofin shi guda uku suka canza, to ban da wannan ruwan. Ruwan da baka natsu da shi ba, ban da shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ko a nan za mu dakata. Me muka fita da shi a wannan karatunmu na yau jama'a? Mun fita da gane cewa hadisin nan shahararre na bi'ir buda'a an samu saɓani akan cewa ya inganta ko bai inganta ba, amma jumhur na malamai sun tafi akan rashin ingancin shi. Don haka cewa ruwa bai zama najasa sai siffar shi guda uku ta canza, ba a nan aka samu wannan hujja ba, ga ijma'i na malamai aka samu wannan hujja, duk da akwai hadisi na bi'ir buda'a. Sai muka zo ga magana ta malamai, shin yanzu wannan hadisi wanda aka yi wannan babi da shi, idan najasa ta shiga ruwa, meye hukuncin wannan ruwan? Ruwan ya zama najasa ko bai zama najasa ba? Sai muka ji akwai ra'ayi biyu na malamai, tun daga sahabbai har tabi'ina, har tabi'it tabi'ina da sauran mabiya mazhabobi. Muka ji mazhaba ta farko wanda a sahabbai akwai Sayyidina Abu Huraira, akwai Abdullahi ibn Abbas, cewa ruwa mai yawa da ruwa kaɗan in najasa ta shiga, abin dubawa kawai a gani ɗaya daga cikin siffofin nan ya canza ko bai canza ba. In ya canza, ruwa ya zama najasa; in bai canza ba, ruwan ne yana da tsarki. Ra'ayi na biyu, mazhaba ta biyu, shine ra'ayin su waƙi na Abdullahi Ibn Umar da mazhabar Shafi'iyya da Hanafiya da Imamu Ahmad da sauran malamai, cewa akwai bambanci tsakanin ruwa mai yawa da ruwa wanda bai da yawa. Ruwa mai yawa abin considering in najasa ta shiga a duba ɗaya daga cikin siffofin ne ya canza ko bai canza ba. In bai canza ba, ruwan yana da tsarki. Amma ruwa ɗan kaɗan, a once najasa ta shiga, ko wani ɗaya daga cikin siffofin shi ya canza ko bai canza ba, ruwan nan bai da tsarki. Mafhum jama'a? Mun gane wannan?
Allah ya fahimtar da mu, ya ƙara fahimtar da mu, ya ba mu iko da abin da muka sani. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Ina ga lokacin mu ya tafi ko? To, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.